'Yan sanda a Legas sun kama mutum 400 da ake zargi da aikata laifuka. An shawarci Gwamna Abba Kabir Yusuf kan rushe masarautun Kano. Sarkin Lafiya Sidi Bage ya buƙaci ɗaukar matakin daƙile yunwa a Najeriya. Sojojin Najeriya sun gano wajen da ake ƙera makamai a jihar Filato. Shugaban Ghana ya sauke ministan kuɗi daga muƙaminsa. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Rundunar 'yan sanda a jihar Legas ta ce ta kama kimanin mutum 400 da ake zargi da aikata ayyukan ɓata gari a sansanin birnin a watan Janairu. Rundunar 'yan sandan jihar Legas ta ce ta kama kimanin mutum 400 da take zargi da aikata ayyukan ɓata gari a sassan birnin a watan Janairu. Mai magana da yawun rundunar SP Benjamin Hundeyin, wanda ya tabbatar wa kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN, ya ce sassan 'yan sandan 25 ne suka aiwatar da aikin. Hundeyin ya ce ya zama dole su kaddamar da babban samame bisa la'akari da irin ƙorafe-ƙorafen da jama'a ke kai musu da kuma bayanan tsaro da suka tattara. Ya ƙara da cewa za a ci gaba da aiwatar da irin wannan tsarin domin tabbatar da an kakkaɓe bara gurbi daga birnin na Legas. Wata ƙungiya mai suna Rakibu Rakibu da al'ummar Rano Kibiya Bunkure ta ƙirƙira ta roƙi Gwamna Abba Kabir Yusuf da ya yi watsi da duk wani yunƙuri na rusa masarautu biyar da aka kafa a jihar. Gwamnatin tsohon gwamnan jihar Abdullahi Ganduje ita ce dai ta ƙara masarautu huɗu da suka haɗa da Rano da Ƙaraye da Bichi da Gaya baya ga masarautar Kano. Da yake zantawa da manema labarai a Kano, shugaban ƙungiyar Wali Ado Rano ya yi iƙirarin cewa ɗorewar wannan masarautu buƙata ce ta mafi yawan al'ummar Kano. Ya ce ya kamata mu bayyana cewa ɗorewar waɗannan masarautun buƙata ce ta mafi yawan yankunanmu. Mr. Rano ya yi nuni da cewa ɗaukaka darajar sarakunan gargajiya ba wani sabon abu ba ne a Najeriya, inda ya ce ƙara girman hakimi zuwa gundumomi da kuma gundumomi ga sarakuna ya kasance wani haƙƙi ne da ake ci gaba da yin tun daga jihadin Fulani har zuwa a yau. Da haka Rano ya buƙaci jama'a da su ƙara himma wajen yin addu'o'in samun zaman lafiya a jihar da ƙasa baki ɗaya. To a nan kuma sarkin lafiya da ke jihar Nasarawa a Najeriya Sidi Muhammad Bage ya koka akan halin kuncin rayuwa da jama'a ke ciki, inda ya buƙaci gwamnati da 'yan kasuwa da su ɗauki matakin sauƙaƙawa al'umma. Babban basaraken ya ce bayan shirin gwamnati na baiwa jama'a kayan masarufi a matsayin tallafi, su ma 'yan kasuwa na da rawar da za su taka wajen rage wa jama'a raɗaɗin halin da ake ciki ta fuskar rage farashin kayan abinci da ake buƙata domin ganin talakawa sun samu abin da za su ciyar da iyalansu. Sarki Bage, wanda ya ce mayar da tallafin man fetur da gwamnatin Bola Tinubu ta cire ba abu bane mai sauƙi a wannan lokaci, amma ana buƙatar matakan tattalin arziki masu inganci da za su taimaka ma jama'a wajen rage musu raɗaɗin halin ƙuncin da suka samu kansu a yanzu haka. Basaraken, wanda tsohon alƙalin kotun ƙoli ne, ya kuma buƙaci 'yan kasuwa a faɗin Najeriya da su taimaka wa gwamnati duk inda suke wajen ganin an shawo kan wannan matsala ta tsadar kayan abinci da ta mamaye ƙasa. Sarki Bage ya bayyana wannan matsayi ne a lokacin da shugabannin 'yan kasuwar jihar Nasarawa suka kai masa ziyara a fadarsa, inda suka Inda su ma suka gabatar da ƙorafi akan yadda tattalin arzikin Najeriya ke fuskantar ƙalubale da kuma yadda aka mayar da dalar Amurka a matsayin mizanin harkokin kasuwanci a Najeriya. Shugaban 'yan kasuwan, Alhaji Musa Turaki Gamji, ya buƙaci gwamnati ta mayar da hankali wajen daƙile hauhawan farashin kayan abinci da kuɗin fito da hukumar kwastam ke karɓa da kuma buƙatar kafa hukumar da za ta daidaita fasalin kayan masarufi. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta gano wasu wuraren da ake ƙera makamai a jihar Filato tare da gano tarin makamai da harsasai. Wannan samame na zuwa ne makonni kaɗan bayan kashe-kashe da rikicin da aka dinga samu a jihar Filato, waɗanda suka jawo asarar ɗimbin rayuka da dukiyoyi. A yayin samamen an gano makamai masu yawa tare da kama wani mutum ɗaya. An kama wani mutum mai suna Mr. Tafshak Plangi mai shekara 25 da ake zargin yana da hannu a haramtattun ayyukan a masana'antar. Ta kuma ce ainihin mallakin masana'antar mai suna Mr. Nuhu Meshak ya gudu, amma ana neman sa don gurfanar da shi a gaban shari'a. Makaman da rundunar ta gano a masana'antar sun haɗa da bindiga samfurin AK-47 tara da jigidar harsasai 16 da ƙananan bindigogi 11 da zarto uku da gudumomi da injinin tono da sauran manyan makamai. Rundunar ta kuma ta sha alwashin ci gaba da aiki ba kama hannun yaro don gano duk wasu ɓata gari, musamman wato masu mummunar aniya wajen tarwatsa zaman lafiya a jihar da ma ƙasa baki ɗaya. To a ƙasashen ƙetare kuma, shugaban Ghana Nana Akufo-Addo ya sauya ministan kuɗin ƙasar Ofori Atta a wani mataki na sake fasalin majalisar ministocinsa. Hakan dai na da alaƙa da sukar da gwamnatin sake sha kan gaza warware matsalar tattalin arziki a ƙasar. Fadar shugaban ƙasa dai ce ta fitar da sanarwar sabon matakin gabanin babban zaɓen ƙasar da ake sa ran yi a watan Disambar 2024. Masu zanga-zanga da ma 'yan majalisa sun soki Ofori Atta kan yadda yake tafiyar da tattalin arzikin ƙasar da ke fuskantar masassara. Tuni dai aka sanar da Muhammad Amin Adam a matsayin wanda zai maye gurbin Atta. Amin Adam ya kasance tsohon mataimakin ministan makamashi wanda ke kula da fannin albarkatun man fetur. To duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya tattara labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Ni da na shirya da karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kwana lafiya.